Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana, bayan dan hutu na rabin lokaci da muka tafi, mun dawo don mu dora daga inda muka dakata. Lallai in ba ku manta ba, mun tsaya ne a gabar da malam ya yi ishara cewa ga maganganu da ya ambato. Ya fara da maganan Tustari a littafinsa Ihqaqul Haqq, shafi na 3. Ya kawo magana ta malamin su na biyu, shi wancan malami na da can. Sai ya kawo maganan Hassanu Shirazi a cikin littafinsa Ash-Sha'airul Husainiyya, shafi na 10 da na 9 da na 8. Sa'an nan sai kuma Mamaqani cikin Tanqihul Maqal, shafi na 213. Dukkan su suna da'awar wai sahabbai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi yawan su munafikai ne, adadi kaɗan ne kawai musulmai. Ko kuma Annabi ya gane cewa munafikan ne, amma ya karɓe su saboda ya ƙara samun dai wadda zai yaƙi maƙiyansa da su, wadda suka bayyanar da musulunci da baki, sai kuma a yaƙi wadda suka bayyanar da kafirci da baki kuma suka riƙe shi a zuciya. Su kuma waɗannan munafikan kaga sun bayyanar da shi musuluncin a baki kenan, sun ɓoye kafirci a zuciya. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara dai da musulman kirkin wanda adadi ne kaɗan da kuma munafikan don ya iya yakan waɗancan, kuma ba shi da wata maslahan ya ƙi karɓan su, dole ce ta sa dole Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi munafikai a cikin sahun musulmai. To bayan maganganun guda ukun nan, to kuma ba wai kawai maganganun sun ƙare akan ukun nan ba ne, in ka koma littattafan su za ga maganganun kaca-kaca. Shi yasa malam da ya tashi sai ya kawo maka sunan littattafa, ya ce duba Tafsirul Qummi da Burhan na Bahrani da Tafsirul Safi na Kashani da Qurratul Uyun na Kashani. Ya faɗi kuma shafukan da zaka samu ƙarin maganganu da suke nuna 'yan Shi'a suna tuhumtan sahabbai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kasancewarsu munafikai. Wani abu da suka kasa warewa, suka kasa bambancewa, shine ayoyi tabbas sun yi maganar munafikai, amma munafiki daban, sahabi daban. Sifofin munafiki, dan hakikanin munafiki kafiri ne, sun bambanta. In ka ce sahabi mutum sahabi ne, kayar da shi din sahabi ne, to ba zai taɓa yiwuwa zama munafiki ba, ba zai taɓa yiwuwa zama kafiri ba. Saboda sahabi shine wanda ya haɗu da Annabi yana da imani lokacin da ya haɗu da shi, kuma ya mutu akan imaninsa. Yayin da munafiki kuma ya haɗu da shi ya yi imani a zahiri, amma ya ɓoye kafirci a zuciya, kenan bai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam irin imanin da ake neman a yi ba. To wannan shine yasa ya zama za ka yi ta samun khalt a maganganun 'yan Shi'a tsakanin ta'arifin sahabbai da kuma annifaq, sun kasa bambancewa. To malam a littafin sa ya ce walastu adri kaifa tattafiqu hadhihi al-aqwalu ma'a ma dhakarahu ash-shi'atu fi kutubihim wa nasabuhu ila a'immatihim min madhin lis-sahabati ridwanullahi alaihim wa thana'un alaihim wa wasfun lahum bi sifatin la yattasifu biha al-munafiquna, minha qawlu Ali wa minha qawlu Ja'far as-Sadiq. Sai ya kawo su. Malam ya ce walastu adri, ban sani ba. Waɗannan maganganun da muka kawo maka kaji a wannan darasin da kuma darasi 2 zuwa 3 kafin sa, duk dai cikin wannan majalisi da ke magana akan tuhuman da 'yan Shi'a suka yi wa mafi yawan sahabbai, suka ce wai munafikai ne sahabban nan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafi yawan su munafikai ne. Yace walastu adri kaifa tattafiq hadhihi al-aqwal, waɗannan maganganun ya za su yi daidai ma'a ma zakarahu shi'atu fi kutubihim. In ka ce kana so ka haɗa hancin waɗannan maganganu da kuma wasu maganganun da 'yan Shi'a suka ambato su a cikin littattafansu, wa nasabuhu ila immatihim, kuma suka ce maganganun nan da za ku ji su yanzu za mu ambata a immansu ne suka faɗa. Aliyu ne ya ce, Ja'faru Sadiq ne ya ce, wane daga cikin a'imma su suka faɗi maganganu. Min madhin sahaba, maganganun da a cikin su ana yabon sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ridwanullahi alaihim, kuma ana nuna cewa ba wani adadi ne takaitacce guda 10 ko kusan haka wadda waɗancan maganganun nasu suke nunawa ba. Wa sana'un alaihim, suna yaba musu, a imma suna yaba wa sahabbai. Wasfun lahum bi sifatin, in ka ji maganganu zaka ji ana siffanta sahabban nan da wasu sifofin da la yattasifu bihal munafiqun, ba siffofin munafikai ba ne. Munafiki ba zai taɓa siffantuwa da irin wannan sifar ba. Minha awwalan, sai ya kawo na ɗaya, qawlu Ali ibn Abi Talib. Kenan wannan malam ya kawo shi ne don ya nuna cewa littattafan 'yan Shi'a littattafa ne mutanaqiba. Sai a faɗi magana a nan, sai a kawo wata maganan kuma sai ta warware wannan ɗin. Wanne za ka ɗauka? To lallai abin da za ka ɗauka mu a wajen mu sananne ne.
Wannan abin da aka ce a imma sun faɗa, Aliyu ya faɗa, Ja'faru Sadiq ya faɗa akan sahabbai na yabansu, na wato kawo kalmomi masu kyau a kansu, wanda har wani ya rubuta littafi ya sanya masa al-yawaqitu wad-durar, al-yawaqit ya kutu ya kutu, wad-durar da maganganu tsada, wato masu tsada, fi sana'il a'immati li Abi Bakrin wa Umar. Al-yawaqitu wad-durar fi sana'il a'imma, a'imman nan da 'yan Shi'a suke ce a'imman su ne, li Abi Bakrin wa Umar, li Abi Bakrin wa Umar. An samu maganganun su da suke taiban Abubakar da Umar. Sa'an nan kuma akwai al-yawaqitul ukhra wa durar fi sana'il a'immati li baqiyati sahabati. In ka duba littattafan nasu zaka samu wato maganganu masu kyau masu tsada wanda sun kai a rubuta su da ruwan zinariya na yabon sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga mu kan muka ce mun san abin da za a ɗauka a littattafan nasu, su ne irin waɗannan maganganu masu kyau wanda suka nasabta su zuwa ga a'imman, dan su ne maganganun gaskiya da a'imman suka faɗa. Sai kuma ƙarerayin nan da suka yi ta ƙirƙirowa suka cika littattafan da su, wanda su ma wasu sai a nasabta su zuwa ga a'imman, to su ba su ne na a'imman ba. Saboda a littattafan mu Ahlus sunna da sauran musulmai zaka ga cewa su Aliyu su sauran a'immatu Ahlul Bait maganganunsu yabo ne da nuna fahimtar juna da Allah ya hukunta tsakaninsu da sauran sahabbai ɗin. Haka yake a littattafan mu, babu ɗaya irin nasu ɗin. To kuma a nasun su ma akwai irin abin da aka samu a littafin mu, kuma shine abin da ya zo a cikin Qur'ani, shine ya zo a cikin sunna na yabon Qur'ani, na yabon hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sahabbai. Sai ya zama kenan abin da muka samu a Qur'ani, abin da muka samu a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam na yabon sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma suna da yawan gaske. Haka kuma muka samu a littattafan Ahlus sunna cewa a'immatu Ahlul Bait sun yabawa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda sahabban suka yabawa Ahlul Baiti. Sa'an nan kuma abin da muka samu su ma a littafin su na wannan fiskan shine daidai, shine gaskiya, yayin da ɗayan kuma wanda yake nuna kamar a'imman sun soki sahabbai wanda a littafin su zaka samu, ko kuma wasu aƙidun munana su nasabta su zuwa ga a'imman su ce su suka ɗora su akan taqiyya, su suka ɗora su akan mut'a, su suka ɗora su akan aƙidar isma da sauran aƙidun su munana wanda suka yi baram-baram suka zo da su sabbi, sauran musulmai duk ba su san su ba. Sai mu ce waɗannan kam su ne ƙarairayin da aka nasabta su zuwa ga a'imma. Kuma banda ta fiskan ma'ana za ka samu yawanci asani ɗin waɗannan maganganun a cikinsu akwai su Zurara da waɗanda a imman sun tsitsine musu kuma littattafansu sun kawo, su ne marwaitan hadisa. To ya za a yi fasikin mutum ko wanda ma suna ƙoƙarin kafirta shi a ce ya kawo musu abu kuma su ɗauka su ce a nan za su cire addininsu? Waɗancan ruɓaɓɓun abubuwan da suke karo da abin da ayoyi suka tabbatar sun zo ne ta irin waɗannan asani ɗin. Ka bi littattafan ka tattara su da kansu malumansu ko wasu daga cikin malumansu wadda ake kiransu a alamu tashih suke ƙoƙarin sai wai sun gyara addinin Shi'a, sun ware su ma wai sun yi amfani da musala, sun yi amfani da a tace magana, a ware mai inganci, a ware waye da sauransu. Wadda a wannan zamanin suna kasa kansu kashi biyu din, akwai waɗanda suke cewa ba komai muka samu a littattafan mu za mu ɗauka ba, akwai wanda kuma suke cewa duk abin da ke cikin littafin su za su ɗauka. To su kuma ba su isa su yi aiki da duk abin da ke cikin littafin su ba, saboda a ciki za su samu kuma maganganun suke yaban sahabbai. In sun ce za su ɗauki na zagin sahabban, to ya za a yi a lokaci guda su zagi sahabbai kuma su yaba sahabbai? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Su ma a hakikanin gaskiya sai dai kawai wajen da'awansu su ce a'a ai suna aiki da abin da ke cikin littafin gaba ɗaya, ko kuma waɗancan ɗin su ce su suna aiki da sashi ba su aiki da sashi. Wato su waɗancan suna yin taƙiyya wa mutane don su yi da'awa su shigar da wanda ba ɗan Shi'a ba cikin Shi'a, sai su ce a'a ai a littafin mu akwai na ɗauka akwai na zubarwa, don haka waɗannan abubuwan da kuke faɗa yana cikin ababen mu na zubarwan, ba ma tare da shi mu ma kaza dan su ruɗi ruɗaɗɗe su shigar da shi cikin addinin su na Shi'a. Su da haka suke yin da'awa. Su kuma waɗancan suna cewa duk abin da ke cikin littafin su za su yi aiki da shi, su kuma ba su isa su yi haka ba. In ba haka ba za su yi tanakudi. Saboda a littafin nasu in an samu zagin sahabbai wanda suke nasabtawa ga a'immatu Ahlul Bait, kuma za a samu irin abin da za mu kawo wanda ga maganan Ali bin Abi Talib na yabon sahabbai, ga maganan Ja'far Sadiq. In sun yi aiki da wancan, to ya za a yi kuma su yi aiki da wannan? Idan a littafin su muka samu magana da take nuna cewa irtaddan nasu ba'da rasulillahi illa thalatha, Mutum uku ne kawai ba su yi ridda ba bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce Salmanu, Miqdad da Abu Dhar. A ɗaya riwayan aka ce illa arba'a, aka ƙara wani sahabin ya zama mutum huɗu, su ne ba su yi ridda ba. To in aka samu wannan, sai aka samu kuma irin maganan Aliyu ɗin nan wanda yake siffanta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sifofi masu kyau, wanda yake bayanin su da siffantuwansu da wannan sifofin a zamaninsa shi yana khalifa, ko kuma zamanin Uthman ko zamanin Umar ko zamanin Abubakar, ya siffanta su da waɗannan sifofin. To kaga maganan ba maganan uku ba ne, ba maganan uku ne ba su yi ridda ba ko huɗu ba, adadi ne mai yawa. Za mu ji a maganan Ja'far Sadiq wanda yake maganan wani adadi na sahabbai kusan 12,000, yana faɗan sifofinsu masu kyau. Ali bin Abi Talib, wannan maganar za ta sake maimaito a wasu wuraren a littafin, a can za mu sharhinta sosai, amma nan dai dan mu kawo abin da yake nuna warwaran juna da tanakudi da cin karo da tufka da warwaran da ke cikin littattafan su, tufka da warwara. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yana faɗa mukhatiban man kana fi jaishi, lokacin da aka zo ake yaƙi tsakaninsa da waɗanda ya samu faɗa da su, ko fitinan nan ta kasance tsakaninsa da sashin sahabbai wadda fitina ce Allah ya kawo ta, ko kuma lokacin da yake yaƙan khawarijawan da suka fita daga rundunarsa. Su da suna tare da shi a matsayin masu goya masa baya, masu yaƙan wanda zai yaƙe su, sai suka dawo kuma su ɗin su ma sun zama 'yan aware, sun zama khawarijawa, sun kafirta shi, suna kuma yaƙansa. To Aliyu da yake faɗa mukhatiban man kana fi jaishihi, yana mukhataba, yana magana da wanda suke cikin jaishin nasa, ba wanda suka ware masa ba, a suna cikin jaishin nasa da za su taimaka masa, yan shi'an nasa kenan da suke da'awa. Yahki lahum an ikhwanihi, yana hakaito musu yan uwansa sahabbai, sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana ba su hikayen yadda sahabbai suka kasance. Yace laqad raqaitu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi, ya ce ni ɗin nan da idona na ga sahabban Annabi Muhammad. Fama ara ahadan yushbihuhum minkum, a cikin ku wanda kuke ce kuna tare da ni ko in shi'ana ne ku za ku taimaka min wajen yakan waɗancan, wallahi ban ga wani daga cikin sahabbai wanda yake kama da ku ba. Fama ra'aitu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi fama ara ahadan yushbihu hum minkum, ban ga wani daga cikin ku wanda yake kama da su ba. Sahabbai laqad kanu yusbihuna shu'than ghubran, sun kasance suna wayan gari shu'uth ghubr, gashin su a nannaɗe ba a yi kum ɗinsa ba, ghubur kafansu da ƙura ba a shafa mai ba, ba an yi tafiya, an yi jihadi, an yi waye. Yanzu ku adonku kawai da watayawanku da fantamawanku da waye kuke yi, sai in kira ku ma a zo a yaƙi maƙiyan nawa sai ku ƙi biyayya. To sahabbai ba haka suke ba, ba sa kama da ku. Su kan suna wayan gari gashin su ya nan daɗe, ba su samu daman su yi mai kum ɗin ba saboda ana cikin fafatawa. Gubran, kafansu duk ƙura. Waƙad batu sujjadan wa qiyaman, tsakiyan dare kuma sun kwana suna sujjada suna tsayuwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yurawihuna baina jibahihim wa khududihim, sun kasance fiskokinsu jabha da khad, daga kukawa Allah subhanahu wa ta'ala da sujjada da sauransu abin da suke ta yi kenan. Wa yaqifuna ala mithlil jamr, suna tsayuwa kuma kamar wanda suka tsaya akan gaushi in aka fito ko a wajen yaƙi, ko mutum ya tsaya yana ta tuntuni akan kiyama, min zikri ma'adihim, suna tuna makomarsu. Haka sahabbai suke, ka anna baina a'yunihim rakbul ma'aza, kai ka ce tsakanin idansu akwai rakbul ma'aza min tuli sujudihim, wata alama haka wadda take nuna tsawai ta sujjada, wato wata alama da take yin baki da sauransu a fiska da sauransu. Wa idza zakara Allah, ɗaya daga cikin su idan ya ambaci Allah, hamalat a'yunuhum, sai idan su yayi ta hawaye suna kuka, hatta taballa juyubahum, har sai wato kirjinsu da wajen aljihunsu da wajen wuyansu, jaib wajen wuya duk ya jike da hawaye. In ya ambaci Allah sai idonsa ya ta kuka har ya jijjika rigarsa wajen wuyan riga. Madu kama yamidu shajar yawmar rihil asifi khawfan min al'iqabi wa raja'an lithawab, sun karkata kamar yadda bishiya ke karkata a ranar da ake yin arrihul asif, iska mai karkadawa tana ta karkada ganye, sun karkace ba sa ma iya tsayawa akan kafansu, duk sun yi doro sun yi waye, khawfan min al'iqab, tsoron Uqubar Allah, warja'an lithawab, suna fatan samun ladan Allah. Wannan magana in kana so ka ganta a cikin littattafan 'yan Shi'a, ka koma littafin Nahjul Balagha, Asharifur Radi ya ambato shi, ka duba shafi na 143. To waɗannan sifofi na cewa suna ambaton Allah, suna kuka lokacin da suke ambaton Allah, lokacin da suke sujjada, su tsawaita sujjada. Waɗannan mutanen in sun fita wajen yaƙi ƙafansu duk ƙura, ba sa kum, ba sa waye, suna yin ƙiyam, suna yin sujud. Wadda Ali yake cewa ku wadda kuke ce kuna tare da ni, sahabban nan ga ɗabi'ansu, ku ba haka kuke ba, ku ba haka kuke ba. Fa hal hadhihi min sifatul munafiqin? Wannan shine sifofin munafikan alladhina wasafahum Allah Tabaraka wa ta'ala bi qillati dhikri lillah, wanda Allah ya ce suna karanta ambaton Allah. Allah da ya maganin munafikai wata kasulihim fi ada'i sala, sai ya faɗi sifofin su, ya ce suna yin zikiri kaɗan kuma suna yin kasala wajen yin sallah. Wa khida'uhum, sifar su ta uku, yaudaran Allah wa rasulihi, yaudaran manzansa, walil mu'minina, wa khida'uhum lillahi wa li rasulihi walil mu'minin, suna yaudaran Allah da manzansa da mu'minai. Bi qawlihi, Allah ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah, sifa ta ɗaya, wa huwa khadi'uhum, Allah ne mai yaudarar su. Wa idza qamu ila salati, sifar su ta gaba, qamu kusala, sukan tafi zuwa ga sallah da kasala. Na gaba, yura'una nasa, suna yin sallan da sauran ibadunsu da a matsayin riya. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambaton Allah sai kaɗan. Shin irin wannan shine sifan munafikai? Shine sifan sahabbai? Aliyu dai gashi ya gaya mana sifan sahabbai, yace suna yin me? Ambaton Allah da yawa, suna yin sujjada, suna yin sallah, suna tsakanin idonsu ko abin in su kai kace rakbul ma'aza ne, dan alaman nan ta sujjada da sauransu. To wannan ita ce siffar sahabbai a wajen Ali, kamar yadda ya ce laqad ra'aytu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Munafikai kuma ga siffar su. Ko kuma kun ce sahabban nan munafikai ne ko mafi yawan su. Allahumma la, waɗannan sifofin da suka zo cikin maganan Aliyu sifan sahabbai ne, ba sifan munafikai bane. Sifan munafikai ce, munafikai kam su ne wanda suka zo cikin ayan nan, inna munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Da sahabbai kuma ba munafikai bane. Ga kuma wata maganan, wa ta'ammal kadhalika qawla Ja'far as-Sadiq. Ja'far as-Sadiq rahimahullah yace fihim, akan sahabbai, kana yace ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wa alihi 12,000, yace su 12,000 ne, 8,000 min al-Madina, 8,000 'yan Madina ne, wa alfani min Makka, 2,000 kuma sun zo daga Makka, wa alfani min at-tulaqa, 2,000 kuma daga waɗanda aka sake su ko ‘yantattun bayi da sauransu. To dai 12,000, dubu inji shi wannan bawan Allah ɗin, 8,000 'yan Madina, 2,000 daga Makka, biyu kuma daga sauran mutanen. Walam yura fihim qadariyun, babu wadda ke kan aqidan qadariyya, wala haruriyun, ko kuma wadda ke aqidan khawarijawa, su ne wadda suka je Harura suka zauna, wala mu'taziliyun, babu ba mu'tazile, wala sahiba ra'ayin, babu mai wani ra'ayin na daban wanda ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban nan 12,000 gaba ɗaya kanu yabkuna al-laila wan nahar, suna yin kuka a dare da yini. Wa Allah wa yaquluna iqbid arwahana, ya Allah ka ɗauki rayukanmu, min qabli an na'kula khubzal khamir, kafin mu ci khubz da aka yi shi da khamir, wasu wato kamar abubuwan da ake kwabawa a yau a yi irin biredi da su da sauransu, kafin wato lokaci na sakewa da walwala ya zo, mu dai ka bar mu a yanayi na kuka, yanayi na bauta wa Allah, yanayi na yawan biyayya da salloli da sauransu. Kuma ta fuskan aƙida babu wanda ke kan aƙidan ƙadariya ko haruriya ko mu'tazila ko wani ra'ayin na daban. Shi ma wannan in kana so ka duba, za ka duba cikin littafin Al-Khisal na As-Saduq, ya kawo shi da sanadinsa, mujalladi na 2, shafi na 639 zuwa 640. Maganan wannan bawan Allah ya ce to bayan ya kawo wannan magana, fa hal hadhihi min sifatil munafiqin? Ita ma wannan maganan tana cikin sifofin munafikai? Allahumma la. To walakin na Shi'a, ga iri irin maganganun nan suna da yawa, a'radu an aqwali a'immatihim, sun bar maganan Ali, sun bar maganan Ja'far Sadiq, wattaba'u ahwa'ahum, sun bi son zuciyan su, wa ma tumlihi alaihim mu'taqadatuhum alfasida, da dukkan abin da aqidun su munana suka musu imla'i, suka musu shiftansu, Duk abubuwan da suka ji su a kwakwalensu wanda aƙidunsu munana su ne suka kai su ga jin waɗannan abubuwan. Wa baddalu qawlan ghayra alladhi qila lahum, ga abin da a'imma suke faɗa akan sahabbai sai suka watsar da maganan a'imma a kansu, suka kawo wasu maganganu na daban suka cika littattafansu da su, wanda irin wanda ya gabata na Tustari da Hasanu Shirazi da Mamakani da kuma waɗanda suka gabata gabanin haka da wanda za su zo a baya, su ne ƙaulan baddalaha ash-shi'a ghayra alladhi qila lahum, su ne wanda 'yan shi'an suka kirkiro suka ce ga kuma matsayin sahabbai a wajensu saɓanin abin da a'imma suka gaya musu. Wa khulasatul qawl, ƙarshen wannan majalisi in ana so a dunkule maka abin da ya gabata cikin wannan na tuhuman 'yan shi'a da kuma raddi a gare su, anna sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim kanu min ab'adin nasi an littisafi sifati an-nifaq. Anna sahaba, lallai sahabbai ridwanullahi ta'ala anhum, Allah ya ƙara yarda a kansu, kanu min ab'adin nas, sun fi dukkan mutane nisatan siffantuwa da siffan munafirci. In akwai yiwuwanni da kai mu zama munafikai, mu kusanci siffar munafirci. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayatul munafiqi thalath: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khan. A wata riwaya aka ce arba: idza khasama fajar. Aka ambaci sifofin munafikai ko annifaq al-amali ko annifaq al-akbar al-mukhrij min al-milla. Duk sifofin da in ka gama tattara su, aka yi rasa'il, aka hada maka sifofin munafikai wanda ayoyi da hadisai suka yi bayanin su, to in kana so ka ga mutanen da a duniya suka fi sauran mutane nisatan waɗannan sifofin, to sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bal wa kanu yakhafuna nifaqa, sun kasance suna tsoracewa kansu munafirci, ba wai saboda su munafikan ba ne, amma yadda suka ji sifofin munafikan, har ka ji Umar yana cewa asammani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil munafiqi a Hudhaifa, ni suna na ya fito a cikin wanda aka baka cewa suna cikin munafikai. Ya ce a'a babu, amma ba zan sake abin kuma wa wani tazkiya wani ba, tunda an bani a matsayin sirri, sunan naka baya ciki. Amma sai ya zama Umar ina tsoron munafirci a kansa, sauran sahabbai suna tsoron munafirci a kansu, kuma ya kasance yana dubawa ya ga wane ne Huzaifa ya je yin sallah a gare shi, idan ya rasu sai ya je ya masa sallah, wane ne kuma bai je ba sai ya zama ba zai masa ba. Fayafirruna minhu fi aqwalihim wa af'alihim, maganganunsu suna nisantan abin da munafirci zai fito, haka aikinsu suna nisantansa. Wa qad kanu, kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yardansa a gare su, mudrikina, sun tabbatar sun san cewa anna dukhula fi nifaq, duk wanda ya yarda ya sanya kansa cikin munafirci, ya samu kansa cikin munafikai, yaslubuhum ismal islam, to za su zama ba ma musulmai ba. Duk wanda ya zama munafiki to ba ma musulmi ba ne, balle kuma a ce ya zama sahabi. Wa laqaba suhbati sharif alladhi yahmilunahu, wannan babban laƙabi mai daraja, mai girma, mai matsayi wanda Allah ya ba su shi, suka zama sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, abokansa wanda suka rayu da shi, wanda Allah ya sa suka gan shi, Allah ya sa suka ji daga gare shi, Allah ya sa suka aura daga gare shi, ya aura daga gare su. Wannan sahabbancin inda sun shiga cikin munafirci to da ba su zama sahabbai ba. Don haka sahabi daban, munafiki daban. Hanyar giwa ta yi nesa da hanyar kura ko na makamancin wannan. A taƙaice sahabbai daban, munafikai daban. Kuma wannan shine ƙarshen wato majalis na biyu wadda 'yan shi'a suka tuhumci mafi yawan sahabbai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa wai mafi yawan su munafikai ne, kamar yadda a majalisin farko mun ji wata tuhuma da suka yi wadda tafi wannan muni, wadda ita kuma tana nuna cewa ai duk sun ma kafirce kuma sun bayyana kafircin su a fili, kamar sun fito da maitansu a fili kenan ko inda munafikai ne to yanzu sun ma fito da abin nasu a fili bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sun kafirce sun yi ridda in banda mutum uku ko mutum huɗu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A darasi na gaba za mu ji wata tuhumar tasu da yadda 'yan shi'a ba sa yarda wai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam adalai ne, bayan kuma Alqur'ani a cike yake fam, haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, ba 100 ba, hadisai ɗaruruka su ne suka zo suke bayanin yabo na Allah da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga sahabban nan, suke ba su aljanna, suke nuna Allah ya yarda da su. To bayan bayanai gamsassu da yabo da ya zo wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Alkur'ani da sunna, to yan shi'a kuma suka zo suke cewa a'a ba adalai ba ne, don haka fasikai ne kenan, masu laifuka ne, masu Su ba adalai ba ne sahabbai, as-sahabatu laisu udulan, abin da dukkan musulmai suka tafi cewa as-sahabatu kulluhum udul. In dai mutum sahabi ne to adali ne, in dai mutum sahabi ne adali ne. Saboda wani adalin wanda ba sahabi ba, abin da ake nema gabanin mu ce shi adali ne shine yayi aiki da musulunci a aikace, har kuma a samu mutum ɗaya, mutum biyu su ce a wani mutumin kirki, da in an samu shi kenan ya zama adali. To idan har za mu karɓi shaidan mutum biyu, mutum uku akan wani adali ne, shi kenan maganar mutane, don me yasa ba za mu karɓi maganar Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba sahabban nan ba, mu karɓi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba sahabban nan ba? Za mu zo mu ji irin wannan. Sa'an nan kuma a darussa na gaba za mu ji yadda 'yan shi'an suke zargin Abubakar, wasu maganganunsu na zagin da cin mutuncin Abubakar da tuhumansa da tuhumomi da yawa. Wani darasin kuma ya zo yi bayani kan tuhumtan da 'yan shi'a suka yi wa Umar shi kadai. Wani darasin kuma ya haɗa tuhumominsu wadda suka fuskantar da su ga Abubakar da Umar, wani kuma ga Uthman, wani darasin na wajen takwas ga Aisha radiyallahu anha ko Aisha da Hafsa. Wani darasin kuma ya zo ya yi bayani kan sauran baqiyatul asharatul mubashirin bil janna. In aka cire Abubakar, Umar, Uthman, to sauran mutum 10 din mu ji matsayin yan shi'a kansu. Sa'an nan kuma darasi na wajen ƙarshe sauran sahabban da yan shi'a suke cusguna musu, suke tuhumar su, irin su Muawiya da sauransu, su ma mu zo mu ji me suka faɗa a kansu. Muna fatan Allah dai ya fahimtar da mu addinin sa, sa'an nan kuma ya shiryar da waɗannan mutane in masu shiriwa ne. Anan za mu tsaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.